Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kadai. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi ta'a ga Allah, suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi ta'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah, muna roƙonka tabbatuwa kan aqidan Ahlus sunna, mu yi rayuwarmu kan aqidan Ahlus sunna. Ya Allah, muna roƙonka in mutuwa lokaci ya kai za mu mutu, Allah ka kashe mu Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna muna karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Allah, kada ka hada muna karya da gaskiya, albashin mu rasa wanda za mu kama. Abdullahi ibn Abbas, wanda yake manzan Allah ya ce masa, ya roki Allah ya ce, ya Rab, ya wa Ubangiji, Allahumma allimhu ta'wil, ya Allah ka sanar da shi iya fassarar Alkur'ani.
Ya Ubangiji Allah, ka ilmantar da shi, ka ganar da shi, ka bashi basira na fahimtar tafsirin Alkur'ani. Abdullahi ibn Abbas yake muna bayani akan ayan da Ubangiji Allah ke magana a cikin Suratu Nuh. وقالوا لا تذرن آلهتكم، وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا. وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا. In ji Abdullahi ibn Abbas a cikin tafsirin Ibn Kathir, ya ce هذه أسماء رجال صالحين. Ya ce sunayen da kuke ji a cikin wanga, لا تذرن ود ولا سواع ولا يغوث ويعوق ونسرا. Ya ce da Wadd da Suwa' da Yaghuth da Ya'uq da Nasra, ya ce أسماء رجال, mazaje ne na mutane. Abdullahi bin Abbas, wani mutane ne? Ya ce رجال صالحين, mutanen kirki ne. Na wani al'umma? Ya ce al'umman Annabi Nuhu. Al'umman Annabi Nuhu an yi wa'yansu mutanen kirki, masu bautan Allah, masu nagarta, wanda ba su san kowa ba sai Allah. Sun san mutuncin Allah, sun san darajar Allah, sai Allah ya daraja su da mutuncinsa da sanin darajansa. Domin duk lokacin da kake son kai daraja, lokacin da kake son kai mutunci, kake son Allah ya ɗaukaka ka, Ubangiji Allah ya girmama ka, ya mutunta ka, mutane gaba ɗaya su ga darajanka, to fara sanin darajan Allah, Allah ya gada maka da daraja. Bai yiwuwa kana son darajan Allah subhanahu wa ta'ala, baka yadda kuma ko kana haushi yana damunka ana kare mutuncin Allah. In dai daraja kake so, pure one, clean one, wanda yake babu gubar, ba kura, daraja mai narewa, daraja mai mutunci, to wallahi in ka sare darajan Allah, kai da daraja kenan har ranar mutuwanka.
Allahu Akbar.
To wayan ga Ubangiji Allah ya daraja su lafiya saboda tauhidi. Da in kuka ji an ce da Wadda da Suwa da Yaghuth da Nasra da Ya'uq mutanen kirki ne, in ji Abdullahi ibn Abbas, ya ce فلما هلكوا أوحى الشيطان إلى قومهم. Sai suka mutu, mutanen su kowa na daraja su, suna da daraja cikin mutanen su, ana mutunta su kamar mutane ne wanda yake in sun ce a bari, a bari, in sun ce a yi, ana yi. Ga kamar akwai matsala nan. In sun ce a yi, a yi, in sun ana kuma ana hannuwa. Sai suka mutu. Sai Wadda ya mutu, Suwa ya mutu, Yaghuth ya mutu, Ya'uq ya mutu, Nasr kuma shi ma ya mutu. Da suka mutu, bayin Allah, an yi bakin ciki ƙwarai, an samu damuwa saboda girmansu da darajarsu a cikin mutanensu. To daga nan ga in ji Abdullahi ibn Abbas ya ce أوحى الشيطان إلى قومهم. Sai shaidan ya zo. Mutanen kirki fa, amma shaidan ya zo cikin al'amarinsu. Wani al'amari shaidan ya zo cikin nasu? Sai shaidan ya zo yana gaya da mutane, yana gaya ma waɗanda suke baya, dattawa, samari, irin wanda suke son, suke ganin ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza. In kana son ya kamata, ya kamata, shaidan na wasa da kai cikin addini. Masu son ya kamata, ya kamata, ba Allah da manzo Allah ba, ya kamata. Masu son ganin ya kamata, ya kamata cikin ibada haramun ne.
Allahu Akbar.
Ya kamata, ai ya kamata kaza, ai abu kaza ba kaza ba ne, haramun ne, iskanci ne, diban albarka ne. In dai lamarin Allah ne, ba ya kamata ciki, ya Allah ke so ne. Irin ya kamata, ya kamata nan da shaidan ya gane su, shi ya ce to da ni ma ina gani ya kamata, ba laifi ba ne. Wadda mutumin kirki, Ya'uq mutumin kirki, Yaghuth mutumin kirki, Nasr mutumin kirki, da a yi mutum-mutumin shi, a yi statue, a yi statues inda suke zama, a ajiye statues nan, ba ajiye statue, statue, statue nan. Ya so in ji shaidan fa, shaidan ya ce musu ba komai za ku yi ba, ba bautansu, ba komai. Da kun gansu, she ku ta tunawa da ibadan da suke ma Allah. In masu sallah ne, mai azumi ne, mai nagarta, mai tauhidi cikinsu, in kun gansu, she kara muku, ya encouraging ku, ya kara muku himma, ya kara muku son Allah, ya kara muku girman Allah, ku ta tunawa da aikinsu. Shi kenan malam, eh, yayi, yayi, ba komai ba ne, yayi, yayi, yayi. Yanda dai kuke gani muna yi nan, Ana ibada, shi kaga wani ya zo da fullan shi da rigan shi mai kyau, wai shine babba, shine dattijo, shine sarki, yana cewa to ya kamata a yi kaza, irin shi kenan. Samari kuma masu hamasa suna bi. Sai aka wayi gari nan da nan aka hada kuɗi, bayin Allah. Ana hadawa, ga wannan aka aje nashi, aka aje wannan, aka aje wannan, aka aje wannan. An sa su? Wallahi ba sa su ba. Allah ya sa su ba, Allah ya sa su ba. Waye ba su wanga? Waye ba su wanga common sense? Waye ba su wanga khibra? Ba wanda ya ba su ba, Allah ya ba su ba, su kansu suka ba kansu. Abdullahi ibn Abbas na ba mu labari, ya ce da suka yi wanga al'amarin, ku ji yanda abin ya fara fa. Da suka yi wanga al'amarin, wallahi wanda suka yi abin ba mutum guda da ya bautata musu, domin wanda suka yi abin masu tauhidi ne, sun san ba a bauta koma bayan Allah, ba a bautata ma wani koma bayan Allah. Shi yasa wanda suka fara wanga abin sun fara shi da ya kamata, amma ba su bautata ma wa'annan mutanen ba. Ana ciki, shaidan ya san bai iya wanga mutanen, she su suka mutu, yaransu suka zo, su ma sun gane kaɗan. Yaran she suka fidda matsayin da iyayensu suke, she yaran suka wuce kaɗan. She jikoki kuma suka zo, su ma suka wuce wurin yaran kaɗan. She tattaba kunni suka zo, waɗanda yake sun manta da tarihi. She shaidan ya zo ma tattaba kunnin, ya ce babanninku da suka yi wanga aikin ga, da Wadda da Ya'uq da Nasran ga, su ne allolinku da babanninku ke bauta. Shi sa ba ku da wani Allah. Allahn nan da ya halice ku, Allahn da ke zubo da ruwa, Allahn da ke rayarwa, Allahn da ake neman taimakonsa, mutane biyar ga, da Wadda da Ya'uqa da Nasra da Ya'uq da Nasra da Yaguth, wayannan su ne allolin. Malam, ka wayi gari bayin Allah, in za a bautata, za a yi bauta, nan da nan bayin Allah, ma baina tarfata ainin wantibahatiha nasullaha, nasullah, suka manta da Allah. Da Yadda da Ya'uq da Nasra da Yaguth su ne allolin. Ana ta bauta, ana ta bauta. Abdullahi bin Abbas na ji hankalinmu ne, yana ji hankalinmu nan ga, ina son kuma muna jin hankalinku. Kun ga da aka fara wani abu, ba komi ba ne, in ayi mutuwa an yayi addu'an uku, ba wani damuwa ba ne, an yayi wa'azin uku, ai kaza kaza ne. Ka a wayi gari she addu'an wa'azin uku ya zo ya zama akwai ran da in ba mu bari ba, yan bayan mu she sun yaki juna kai.
Allahu Akbar.
Akwai ran da in ba yi ba kan wa'azin uku, she wani ya fidda wuka ya soki dan wanshi. Haka abin ya fara. Da za su fara ba su gan shi wani abu ba, ba komi ba ne. Irin wanda muke, irin walima waliman da ake yi, irin suna suna da wasu abubuwan da muke muna ganin ba komin nan. Mu mun gani, mu mun san ba wani abu ba ne. Muna dai yi ne, amma jikokinmu sun ya su kai shi matsayin in ba yi ba ma wani ya mutu. She suka fara suna yi, suna aikata wanga al'amarin, har aka wayi gari aka manta da Allah. Waɗansu cikin suna gaya musu, mu fa kakanninmu sun ce ba alloli ba ne, suka kiya, kowa ana ta bauta, aka mai da su alloli, ba iya taba su. Kamar yanzu haka akwai waɗansu cikin kasan Ghana, wai sunan su limamai, an daga su har ba iya taba su, har ba iya taba su fa. Har ma jama'a ana magana dan sunna ma ya abin ya girmama cikin zuciyan dan sunna. In an taba shi, da a taba shi da a taba Allah, gara taba Allah da shi. Yanzu haka nake gaya muku, akwai wani wai ya girmama ana ce mai limami. Yan sunna na shakka, yan bid'a na shakka, mu duka mun kai shi matsayin da a taba Allah na da sauki da a taba shi. Lafiya ya kusa ya zama Allah cikin zuciyar mutane. Hadda wa'ansu limaman sunna suna girmama, they glorify him, they glorify him. Sun kai shi matsayin da yin magana ma ya shafe shi kan nan mutumin banza ne. Lafiya, abin da yake yi gaba daya wurin shi, rayuwar shi gaba daya, da abin da ake yi gaba daya wurinsa ya saba ma Qur'ani da sunna.
Allahu Akbar.
Allah na hushi da al'amarin, sunna na hushi da al'amarin, amma Ahlus sunna bai damun su. Ana wanga al'amari, Abdullahi bin Abbas na jan hankulan mu, yana muna bayani, sai ya ce suna haka nan da suka yi, suka yi, she Allah ya ga, Allah ya husata, Allah ya husata, ya ce yanzu an dauke ni, an ɗauki matsayina an ba Wadda, ni na halicci Wadda, ni na halicci Suwa, Yaguth, Ya'uq da Nasra, ni na halicce su. Yanzu girman su duka ni ne, yanzu an ɗauki girma na an ba su. Allah ya hushi, ya fusata. Sai amma Allah ya ce, a a a a, duk da na husata, na ya hallakar da su, Amma ba zan halakar da su ba. Annabi Nuhu, je ka gaya musu da Wadda, Ya'uq da Nasra ba alloli ba ne. Musu bayani, ka gaya musu ni ne Allah, ni kadai wanda na cancanci bauta. Wanga labarin da nike labarta muku, wanda yake Abdullahi ibn Abbas kuma na labarta muna, Allah ya labarta da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, har ya sauko da sura gaba ɗaya a cikin Alkur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين. أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. ثم إني دعوتهم جهارا. ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا. Me suka yi? ومكروا مكرا كبارا وقالوا, yanzu za su ba da jawabi. لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا. Kan haka, وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. Dalilin wanga mutane ayan ga sauko. Annabi Nuhu ya zo ya fara wa'azi. Allah ce, إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. Allah ce, ka je ka gaya musu, na aiki Annabi Nuhu zuwa ga mutanensa. Shi mutanen nan, wa'annan mutane da suke bautan nan ba alloli ba ne. Ka je ka musu gargaɗi, ni ne Allah, azaba na zuwa, amma sananin tausayi na aiko ka, ka musu wa'azi, in sun wa'azantu duk abin da suka yi na yafe.
Allahu Akbar.
Annabi Nuhu yayi wa'azi, ina jin kun ji wa'azin. Yayi wa'azi, yayi wa'azi, jawabin shine ومكروا مكرا كبارا. Wa'azin Allantakan Allah fa, إياك نعبد وإياك نستعين, kan shi ومكروا مكرا كبارا.
Allahu Akbar.
Suka yi makirci mai girma kan Annabi Nuhu.
Har sun kai ga kashe shi, suka ci mai mutunci, matan shi ta ci mai mutunci, dan shi ya ci mai mutunci. Karshe suka ce, la tazarunna alihatakum. Suka ce ma mutanen su, ya ku mutanen mu, muna son ku gane da Wadda da Ya'uka da Nasara allolinku kenan, ko ku yi wasa ku bar su, ku bautata musu, ka ku wasa ku bar su. Annabi Nuhu mara kunya ne, da duba ga Wadda da Ya'uka, wanga manyan mutane, wanga manyan mutane, duban su yanda rawanin su yake, duba inda suka kai. Haka ake faɗi, babban mutum ne, yana da dogon rawani, ya girma, shekarun shi 200.
Allahu Akbar.
Shekarun shi 200, shekarun shi 300, shekarun shi 100. Lafiya, in mutum ya kai 100 years ana cin mutuncin Allah, 100 years na banza ne, na banza ne. Jarabtan ku kenan mutanen Ghana, musamman Ahlus Sunna. Wallahi kuna wasa kan wanga, shi Allah ya sani ku dai bayan ɗaya, da ku da limamanku da manyanku da yaran da mata. A ci mutuncin Allah gaban bawan Allah, hankalinku kwance. In an yi kuna makirci, ana yi ma maluma izgili, har a ci mutuncin al'umma gaba ɗaya saboda shi. Ba taba zuwa aka yi kuwa kan shi, ya yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ba taba ba. Amma da an saba mai, ba ku gyara ba, ba ku yi kaza ba. Wallahi ba limamin ba ne har tashin kiyama.
Allahu Akbar.
Wanda ya san mutuncin Allah, shi muka san mutuncinsa. Suka ce manyan mutane ne, kakanninmu kenan, sun girmi Annabi Nuhu. Yaro kankanin ga, ku duba fawo, ga Annabi Nuhu da Wad da Ya'uk da Nasara, ku duba wo. Sai suka ce kan haka, la tadharunna Waddan wala Suwa'an wala Yagutha wa Ya'uqa wa Nasara. Allah ce wa makaru makran kubbara. Makirci shine za a kulla, a kulla, a kulla, a bar ka zama kaman bakin kotal. Kun gane? A bar a kulla maka, a kulla maka, Ahlus Sunna su kulla, yan bid'a su kulla, ka zama kaman bakin kotal. In ba wanda suke da akida cikin zuciyarsu ba, shi ka zama mutumin banza. Lafiya kan wani bawan Allah da aka doki, aka tauye hakkin Allah aka bashi. Lafiya ga mutane sun saba ma Allah, ba muna kin su ba ne, akidan su ne bai da kyau. Shehu Tijjani sun mai da shi Allah, Shehu Ibrahim sun mai da shi Allah, sun mai da salatin Fati ya fi Kur'ani sau 6,000, sun ce ma ya fi hadisin Annabi Muhammad na salati Ibrahimiyya. Sun ce kullum suna faɗi, har wani ma ya ce manzo Allah ne zatin Allah. Nan ga kuma shi wani ya ce manzo Allah ne zatin, kai ma shekaran jiya ma ya ce waliyi ai ba kamar manzo ba ne, waliyi ya fi manzo. Wayan ga mutanen ga bayin Allah, abin da suke yi muke rigiman gafa, taba Allah suke yi fa, shiga mutunci Allah suke yi fa, amma ku yana damun ku muna maganar su, yana damun ku. Inda cikin su sun zagi babanka, wallahi da hankalinka tashi yanzu. An wuce wurin, ba wuce ba. Mahaliccinmu na nan, ana tara shi da wani, tunda ana tara shi wani muna nan, ba wuce ba. In ka wuce, wuce, mu muna saye.
Allahu Akbar.
Ba wuce ba, yanzu mu muka farka, yanzu mu muka farka. In dai an saba mai hankali ya tashi, ashe shi saba ma Allah shi ya kamata ya tada hankalin mu. In dai an saba da mutum ba yanda yake so ba, ran wani ya bata, ashe saba ma Allah shi ya kamata ya bata muna rai. Lamari ya kai bayan Allah, ya kai. Wallahi in kan wanne shi da kowa doki hanyar shi.
Allahu Akbar.
Shekaran shi da yawa ne. Wadda na shekaru kaza, Ya'uka na da shekaru kaza, Nasara na da shekaru kaza. Annabi Nuhu yaro kankanin ga mala aka ta makircin. Saboda makircin da suka yi da Allah ce wa makaru makaran kubbara, makircin ya kai makirci. Shi sa Annabi Nuhu ya yi wa'azi 950 years. Akwai ruwayan da aka ce mutane da ya samu su wuce 80 ba, saboda makirci. To da na auna wannan shi na ga lalle in an ce makirci, yan bid'a da mushrikan Ghana sun iya makirci. Eh, makirci fa, in mushriki ya fara makirci, in ya fara makirci, wallahi dan sunna shebar baka shakkan Allah, kafi shakkan shi. Yanzu ahli sunnan Ghana da yawansu sun fi shakkan mushrikai da Allah. In an taba mushrikai hankalin su na tashi, in an taba yan bid'a hankalin su na tashi. To ya za taba Allah hankalin ku kwance, in an taba wani Allah hankalin ku na tashi? Wannan ke juna ya kamata mu koma, tunda mun ce mu ahli sunna ne, mu koma kan akida. Allah ya ce wa makaru makaran kubbara, suka yi babban makirci.
Makirci mai girma suka sare da makircin ya sare mutane imani da Allah. Shi bai yi ba, ya sare mutane, ya sare iyayen, ya sare yaran, ya sare jikoki, ya sare tattaba kunni. Ana iya in wanga ba su yi imani ba, Annabi Nuhu ya ce bari hankuri. Wayan ga su wuce, ya ce bari hankuri. Wayan ga su wuce, ya ce bari hankuri. Haka aka ta kafirci har ya zo kai kan kananan, kananan, kanana. Annabi Nuhu na ganin kamar in babannin ba su yi ba, tattaba kunni sun yi. In tattaba kunni ba su yi ba, tattaba kunnin tattaba kunni sun yi. Sai karshe ya zo ya kai, ya ku bayin Allah, ya zo ya kai in kaka zai mutu, she tara tattaba kunninsu, she ce musu, zan mutu, amma ga wasici da zan muku. Akwai wani sunan shi Nuhu, bai da kunya, yana zagin babanninmu. Kun ga Wadda da Ya'uka da Nasara, su yake zagi, su yake renawa. Shi yasa muna son ku rama mai da wannan abin. She aje akai ga Annabi Nuhu zaune, yayi wa'azi 950 years, gashi nan zaune yana jiran iyayen nan suka mutu ya zo ma yaran wa'azi. She ka ga kakan ya zo, bai iya tafiya fa, mushiriki, mushiriki ne, ya tsufa fa, amma dan iska. She tara jikokinsa su zo, she ce gashi nan Nuhu, in na mutu ku bar wanga ya zama ku makiyinku number one. Shikenan wani guda da ya kakan shi ya kawo shi, she ya ce baba, baba, samu wuri ka zauna in gwada maka yanda zan yi kana nan ko baka nan. Da baban ya zauna, she karbi sandan baban, ya je wurin Annabi Nuhu. Annabi Nuhu na zaune, ba wa'azi yake yi ba, ya fidda sandan ya rabka ma Annabi Nuhu. Baban ya ce, to yanzu dai in na mutu na bar legacy. Legacy me? Legacyn kafirci, legacyn shirka, mushrikai. To daga nan ne Annabi Nuhu ya daga hannu ya ce, ya Rabbi, ya wa Allah, yanzu haka ina maka dan yi addu'an ga Allah, shekara na 950 years ina wa'azi. Allah ka fi ni sani, 950 years. To amma Allah ga addu'a na. Allah ce, Annabi Nuhu, menene addu'anka? وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا، إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا، إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. Ya Allah, wayannan kafiran magana ya kare, ba lamarin imani, sun kare nasu, sun kai karshe, intaha ne. Inda suka kai shehanninsu da iyayensu nan, there is no room for iman, there is no room for return. These people are not going to believe in Allah. Ba su imani, sun kai karshe. Kamar Allah na tambaya Annabi Nuhu, kuma Allah ya sani. To yaran fa da nike cewa kai hankuri, ya ce wala yalidu, yaran ma da suke haifuwa, bari in gaya maka Allah, yaran da suke haifuwa kafirai ne, sun fi su iskanci. Ku duba fa, 'yan darikan jiya da na yau, na yau sun fi na jiya iskanci. Na yau da ake gani wai mu ta alaka da su, mu ta abin, duba ga girman kai, ga iya shege, ga siya, ga diban albarka, ga makirci. Wallahi ina jin da kakanninsu za su taso su ga makircin da suka yi, shi sun ce ya isa haka da mu, inda muka kai ku, kun wuce wurin. Mushirkan yau, shirkan da suke, ga wani na cewa Shehu Ibrahim, ai wanda ya kai shi matsayin Allah ma bai gane shi ba, ya fi Allah. Gashi nan. Ga wani nan, baban shi ya bar shi, amma yana cewa wai waliyai sun fi manzo. Hankali shi na kwance. Kaga wanda ya iya ce wai wani ya fi manzonka, kana kafada da shi. Tir, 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 tir. Wanda ya ce wani ya fi manzonka, kana dariya da shi. Kai, wallahi, wallahi, akwai manyan munafukai cikin tafiyanmu.
Allahu Akbar.
Wanda ya ce wani ya fi manzonka, har kana iya kai dariya da shi. Ya subhanallah. An tambaye Ali ibn Abi Talib, ya Ali, ya Ali ibn Abi Talib, kaifa kana hubbukum li Rasulillah? Ya kuke son manzo Allah? Ya ce wallahi huwa. Ya ce na rantse da Allah, kun gan shi nan, mun fi son shi da mu, da matanmu, da yaranmu. Ya ce ba, muna jin kishirwa, Muna jin kishirwa, mun yi tafiya kan sahara muna jin kishirwa, shi aka ajiye muna ruwan sanyi. Ka san mai jin kishirwa ba abin da ke soyuwa zuciyar shi ruwan sanyi. Ya ce to ruwan sanyin ma mun fi son manzo Allah da ruwan sanyin.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Domin kishirwa in ka ji shi sosai, in baka sha ba mutuwa. Ya ce wurin shan ma in an ce ga manzo Allah ga ruwan, mun ce mun zabi manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma nan ahli sunna wal jama'a, ga wani mushriki ya wulakanta manzo Allah, sun wulakanta Allah, kuna dariya, kuna dariya. In mun gamu da manzon Allah, ga su ga manzon Allah, me za mu ce da manzon Allah? Munafuncin mu bai da ban sha'awa, bai da ban sha'awa. Ko magana mai kyau aka maka baka ji daɗi ba, shi ka bata rai. Malam, ya na ga muna fira ka sake? Yace ban ji daɗin magana ka ji min ba. Eh, cikin fira, cikin fira shi wani yayi maka wani magana, abokinka, mata da miji, masoyi da masoyiya, ana fira, she kalma ya rasa, she ya taba zuciyan shi, she kaga ya shiru, lafiya, ban ji daɗin kalman ba. Ashin abu bai maka ba kana bata rai, kai wo kai. She abu aka taba manzo Allah, hankali ka kwance, anta munafik. Kuna gaba, ba ku shiri yanzu, lafiya, saboda wani masayi, wani ya shiga cikin masayin wani, yanzu haka ana gaba. To ya ba ku ya kuyi gaban an taba manzo Allah? Annabi Nuhu ya ce wala yalidu illa fajiran kafara. Shi yasa ya Allah, na kai ƙarshe, azaba nike jira. Allah ce to annabi Nuhu, barin gaya maka, azaba na zuwa, azaba na zuwa, amma na san ku annabawa, ni na yi ku, ni na halice ku, kuna da tausayi, kuna da jin kai. In zan yi azaban, in azaban dai sauko, ran da zan yi azaban, wala tukhatibuni fil ladhina zalamu, ban son in ranar azaban ya kai, ga mushriki arne makiyi na, zan mai azaba, she ka ji tausayin shi, har kana cewa in kana tausayin shi, kana cewa wayyo wayyo, da Allah ina son kaza, Allah ce ban so.
Allahu Akbar.
Ka ku yi wasa, mushriki, kafiri, dan bid'a, ya saba ma Allah, ya yi ma Allah fito na fito, ya yi iskanci, yana mutuwa, wayyo wayyo me, wayyo me, inda kudinka ya ci ka ce Allah ya kara. Eh, inda kudinka ya ci, inda kudinka ya ci, ba shirka yayi bo, ya sayar da gidanka ko, sa'an nan ka bashi kuɗi ya je kasuwanci ya cuce ka, shai labari ya zo ya mutu, sai ka ce Allah, wanga na bar shi da Allah, ina jira mu gamu, ko ba ka ba? Tunda ya taba Allah, ka ce Allah kara nauyin kasa.
Amin.
Amma da an taba ku, wayyo, wani ma na ce wallahi malam, da yake an yi mutuwan nan da shi yayi hankuri kwana biyu, kwana biyu. To in na mutu kwana biyu fa?
Allahu Akbar.
Kwana biyu. Ta'khirul kalami an waqtil hajati la yajuzu. In mushriki ya mutu, dole a ga da Ahlus sunna ba maganan ku ba ne, mushriki ne. Bai yiwa ka ji tausayi mushriki. Wanda suke cewa in Allah ya yi kuskure, gidan da ake cewa in Allah ya yi kuskure, suke duba su yi ma Allah gyara. She wani ya faɗi cikin su, wai kana tausayin shi. Wani irin munafunci kenan? Saboda Allah, kuna cewa muna tada jijiyoyi, ku duba maganar ku bai da ban haushi. Yana da ban haushi. Shi yasa jijiyoyin ke tashi. Shi yasa malami yana karatu, in abin ya shige shi, shi kaga ya rasa wani amma zai siffata ku da shi.
Allahu Akbar.
Allah ce da annabi Nuhu, ban son magana mushrikai. In lokaci ya kai zai azaban. Ka kai magana, annabi Nuhu ce magana ya kare. Allah wannan ya kare, ba wani magana. To Allah, in kaga Allah yayi magana haka, ya billo maka ta wani wuri. Eh, shi haka yake. Shi yasa ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsa. Yana da ban tsoro in zai bullo maka, yana bullo maka ta inda baka zata ba ne. Kun gane? She ya jarabce ka da wani mushrikin da kake so. Ai kun ga ai mushrikai iri biyu ne, akwai na nisa, akwai na kusa. She ya taba ka da na kusa, she kaga mutum ya wani lem. To, wayyo. An ce Allahu yaf'alu ma yasha. Wayyo, shi ma ba ruwan shi ma da abin wo, bai san ma ana yi ba. La ilaha illallah.
Allahu Akbar.
Kai, kai, kai. Hai, Allah. Ka Allah ka yafi ma Dr. Idris.
Amin.
Annabi Nuhu ya ce Allah ba wani magana. Sha Allah ya ce ruwa, fafatahna abwaba as-sama'i bima'in munhamir.
وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. Allah ce sama ki buɗe ruwan, ki buɗe kofofi, ta buɗe kofofi, ta zuba musu ruwa. Tun suna jin daɗin ruwan. Allah ce kasa, ke ma ki fafaso, kasa ta fafaso borehole dewa, borehole dewa. Borehole, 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 kana pa, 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 pa. Yanda aka buga borehole nan, kun taba ganin borehole ko? Yanda yake fito wannan. Haka ya fara. Suka ce, a ruwan ga yayi yawa. Allah ce kun sha.
Dole.
Kun sha.
Allahu Akbar.
Ba ruwa garin, ya ce, a kuna cewa ba ruwa. An yi jirgin ruwa, kuna cewa me za da jirgin ruwa? To ga abin da za da jirgin ruwa. Allah ya halakar da su. Manzo Allah na saurara. Hankali manzo Allah ya tashi. Shi Allah ce, to manzon Allah, kaga yanda ake ɗaukaka mutane har a mai da su Allah game da ni ko? To haka nake son ka gaya ma al'ummanka, ba wanda ya isa, ba girman wanda ya isa har da kai a kai su wasayina, na fi ƙarfi. Manzo Allah ce, la tutruni kama atratin nasara ibn Maryam, innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Manzo Allah ce, la tatruni, la tatruni. In an ce al-itra, huwa al-ifratu fil madih wa mujawazatu al-hadd fihi. Al-ifrat, an ce al-itra shine alme, al-itra shine a yaba, a zuga, shehu ne, malam wa limanmu ne, limamin limamai, ya sa kaza, ana daga mutum, ana daga mutum, har a zo aka ce in an gan shi ma an ga Allah. Zana ce, la tatruni, ko kuma haka. Lafiya, ya ce abin da sa na ce muku lafiya, dalilin da ya sa ni na zo duniya, na zo ne in gaya muku ba wanda ya kai Allah. Shi sa ni da kuke gani Annabi Muhammadin na, Abdullahi, ni bawan Allah ne, wa rasuluhu, dan aikin Allah ne, bawan Allah da dan aikin Allah na Allah, title da Allah ya bani kenan, ban wucewa. Abdullah, haka Allah ya siffata ni. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا وأنه لما قام عبد الله ورسوله محمد رسول الله. Ku ajiye ni inda Allah ya ajiye ni, kar ku kai ni inda ban kai ba. Saboda kama atratin nasara, kamar yanda annasara, nasara Christians, me suka yi? Atratin nasara, suka zuga, suka ɗaukaka Annabi Isa, suka kai shi matsayin Allah, da Allah ke gaya musu, ya ahlal kitab, la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haqq. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسوله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم. Wane ne Allah? إنما الله إله واحد سبحانه، سبحانه أن يكون له ولد. Ya yake? له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. Yace ya ahlal kitab, ya ku Yahudu, la taghlu fi dinikum, la tatajawazu al-hadd fi dinikum. Kar ku keta haddi, ku wuce gona da iri a cikin addininku. Allah me muka yi? Yace Isa Ibnu Maryam ba Allah ba ne, dan Maryam ne. Ga yanda aka yi mana kawo shi duniya, ba Allah ba ne. Suka ce, a Allah, mu ba mu ce shi Allah ba ne. Muka ce kai Allah kana nan, Maryamu kuma na nan, Isa na nan. Allah ce, eh, wala taqulu thalatha, ba uku, ni kadai ne.
Allahu Akbar.
Innama Allahu ilahu wahid. Ni kadai ne. Manzo Allah ce, ni ma Allah ne kadai, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ba neman taimakon Inyasi, ba neman Tijani, har manzo Allah ba neman taimakon shi. Innama Allahu ilahu wahid. Allah abin bauta abu guda ne.
Dr. Idris da'awan da yake nan har yau koma zuwa ga Allah. Aka gama mai kai da waɗansu malumman sunna, maganan da Dr. ya faɗi kenan, ya ce ba neman taimakon Inyasi, menene laifin shi? Ba neman taimakon Tijani, menene laifin? Ya ce har manzo Allah ba neman taimakon sa, menene laifin? Akwai laifi ciki? Wallahi akidan kenan. Kuma tun da ya mutu yanzu ma za mu faɗi, wanda zai fashe fashe.
Allahu Akbar.
Ba neman taimakon Inyasi, ba neman taimakon Tijani, har manzon Allah ba neman taimakon shi. Manzon Allah ce, kun gani, la tutruni kama atratin nasara ibna Maryam, innama ana Abdullahi wa rasuluhu. Ni bawan Allah ne, ni manzonsa ne. Taimako da ake nema cikin aikin Allah, banda Allah ba neman taimakon kowa. Dokta, kayi mutuwan tauhidi wallahi.
Allahu Akbar.
Wanda suka kalubalance ka su suka ji kunya. Yanzu akwai wanda zai ce in dai dokta ya mutu kan wanga akidan zai samu matsala. Yau dokta da ikon Allah, yau dokta dai san kamar lalle ya mutu kan akida mai kyau.
Insha Allah. Allahu Akbar.
Yau dai sani.
Allah ya sa.
Da ikon Allah. Ya ce wallahi kan wanga shaida mutu kurkuku. Aka sa shi kurkukun ya gaji, ya yi azumi wurin ya gaji, ya je ya komo, aka wahar da shi, jikin ya yi laushi, jikin ya yi laushi, yana kai kawo, sunna na bugu, Tijjaniya na bugu, masu munafukai kuma ana bugu. To ya mutu, magana ya kare. Ya mutu. Shi sa ka gaya maka, kai hankali, kai hankali. Ban taba ganin shi one on one ba, ban taba gamuwa da shi ba, fira ni da shi sau biyu ya kare. Amma me yasa soyayyan? Saboda iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Allahu Akbar.
Maganan duka kenan. Ba mu taba wani kwangila tare ba, ba mu taba zama muka shirya wani abu tare ba, amma muna son juna saboda me? Saboda manhajin tauhidi. Nan Ghana an samu wanda suke mai maganganun banza, suna jefa mai maganganu, kalamai. Wanga duka ba don kowa ba, irda'an lil mushrikin wal mubtadi'in. Duk lokacin da kaga wani ya soki dokta, don ya jiya mushrikai daɗi ne, mafi yawansu. Ba dukansu ba, amma mafi yawansu. To ba damuwa, ya tafi, ga ku ga su, ku aza su, ku ta jiyar da su daɗi. Abin da ya burge mun shine da ya mutu, wanda suka ji daɗi su ne mushrikai. Ya Allah, muna roƙonka in muka mutu ka sa mushrikai su buga ganga.
Amin.
Ba wani ya mutu ba. Akwai maluman sunna da suka shiga cikin 'yan darika, da suka mutu, malamin sunna dan darika zai sai kan shi aka karanta Yasin 40. To Allah kaka sa ƙarshe mu ya zama haka. Amin. Ya Allah ka sa muka mutu su ji daɗi. Kai duba, in na mutu duk da bid'an da ya zo wurin, Allah ya tsine maka albarka.
Amin.
Karshen shi kenan. Na ji wannan cewa shi bai ma dokta addu'a, in kai ma dokta addu'a Allah ya bai maka albarka.
Amin.
Bai ma nema addu'an ka, tsinanne. Bai nema. Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam
yana zaune kai sai shi wani ya ce, "Masha Allah wa shi'ta." Masha Allah da kuke faɗi. Shi wani ya ce, "Masha Allah." Shi ya kara ya ce, "Wa shi'ta." Masha Allah, kai ma manzo Allah wa shi'ta. Manzo Allah ya tashi sai ya ce, "Masha Allah wa shi'ta, wani irin abu kenan?" Manzo Allah ce, "Aja'altani lillahi nidda? Yanzu zaka mai da ni saran Allah, sa'an Allah? Ana cewa masha Allah, har yanzu zaka kara ni? Allah ya halice ni, ya kawo ni duniya, mai da ni manzo, ya ɗaukaka ni. Shi yanzu na kai matsayin da za ku gama ni da shi?" Ya ce, "Manzo Allah, ina girmama ka ne." Ya ce, "Girmama ni tare da Allah shirka ne." Ya ce, "Manzo Allah, zan ce." Ya ce, "Kul ma sha Allah wahda." Masha Allah nan shi kadai ne, ba ni ciki. Kai manzo Allah, Allah saka maka da alheri. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. Allah ya ce wa'anga mutanen ga manzo Allah da annabawa da su annabi Nuhu da su annabi Idris da Zakariya da Yahya, ya ce ni bai yi ma, la yanbaghi lahum, bai yi. Ni na halicce su, na girmama su, na mutunta su. Bayan sun zo, su ce da mutane kunu ibadan li, su zama bayinsu koma bayana. Ba masu cin amana ba ne, ba su haka nan. Kamar da Shehu Ibrahim da Shehu Tijani suka yi. Ya ce ba su haka nan. Kana zaune aka ce maka kai Allah ne. Kaga nan da aka ce masha Allah wa shi'ta, me manzo Allah yi? Ya ce ba daidai ba ne. Shi yasa da an ce maka kai Allah ne, ka ce kai wane zo nan. Daga yau in ka kara ce min ni Allah ne, ya baka mamaki.
Girma na da matsayin ga duka Allah ne. Amma me ya ce? Kuma me kuka ce? Shekarun shi 200 o, babba ne o. Tir tir da irin wanga zamani da muke ciki. Wallahi, wallahi, Sheikh, da maganan nan ba za a gaya maka maganan Allah ba ne, shi batun shi. Ha, wanda ya kara irin na wanga, na rantse da Allah, ka san kai ƙaramin kiyashi ne. Billahi alazim. Wallahi wani abu ya gama mu da wa'in ka shigo tsaka. Ranan alakan ya yaki ya kare sam. Wallahi alazim, ya kare sam. Kan wanga baran-baran. بدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah na zaune Madina, she Mu'adh ya shigo. Da zuwan Mu'adh, fasajada li Rasulillah, zai gaida manzo Allah, she sunkuya ya faɗi. She manzo Allah ce, "Ma hadha ya Mu'adh? Mu'adh, ma hadha, me kenan?" Zai gaida manzo Allah, she irin gaisuwan sujada. Baba, kwan lafiya. Sheikh, ya kake? An tiri irin shi.
Allahu Akbar.
A lafiya na. Kaman da aka yi mashi sarkin Kano, yana zuwa, ya fito airport yana zuwa, ana faɗi ana mai sujada. Haka aka yi ma manzo Allah. Sarkin Kano, tubabben, Allah kara tube shi.
Amin.
Shi ana mai sujada yana sai yana haka. Kama an sa mai batir. Wato yana jira a yi da kyau. Abinda aka mai na yi ma manzo Allah. Shi manzo Allah ce, "Mu'az, mike. Ma haza, me kenan?" She ce, "Ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, inda ka aike ni na je Yaman, akwai wani sarki, sunan sarkin nan, ina jin sunan sarkin nan Barzuban ko wani abu haka ne, irin sunan ajamin nan." Ya ce, "Manzo Allah, na je na iske Barzuban ana mai irin wanga abin, she na ga ka fi ƙarfin Barzuban. Shi yasa ni ban yin, na zo kai zan yi mawa." Ya ce, "Ya Mu'az," ya ce, "Mu'az, ka ji, law amartu ahadan an yasjuda li ahadin, da na bar wani yayi ma wani sujada kaman da ka minga, la amartu almar'ata an tasjuda li ba'liha, da na bar mata ta yi ma mijinta." Addini nan, wani na magana ne ko? Addinin da na zo da shin ga ba gaisuwa da sujada. Ba a gaisuwa da me? Da sujada. Sujada na wani, ya ce, "Mu'az, sujada mu cikin addini mu ga banda Allah bai ma kowa."
Allahu Akbar.
Dalilin da ya sa manzo Allah ya fi kowa kenan, domin da an kai shi masallaci ya komo ya ja bireki ya tattaka ku ya yaro. Amma nan ana kai shehannai matsayin Allah suna kallo. Ka kai matsayin da in an ganka ba shiga wuta. Eh? Liman, yanzu muna son mun zo daga Senegal mu baka bushara. Ka kai matsayin da yanzu duk wanda ya ganka bai shiga wuta. Wato, ya kai matsayin da da ka gan shi kawai baka shiga wuta, kuma kullum shida har nan gana zuwa wurin shi. To mu duba, shi mukaddara matsayin shi ya kai matsayin da an gan shi ba shiga me? Wuta. Mun ji, mun ji. To, manzo Allah fa mu gani. Abu Lahab ya ga manzo Allah. Abu Jahl ya ga manzo Allah. Umayya ya ga manzo Allah. Abu Lahab da ya ga manzo Allah fa, shan da Allah ya sauka, ya Abu Lahab ba gani manzo Allah ba, ya haifi ma manzo Allah. Suna karya ma wai manzo Allah, Abu Lahab sananin jin daɗi ya haifi manzo Allah ma ya yanta baiwa, har ma saboda wannan ranan ma yana shan azaban wuta. Wasu yadda yana wuta, amma ranan na ana mai sauƙi saboda wannan. To yanzu wanda ya kai matsayin da in an gan shi me ba shiga wuta. To ga Abu Lahab ya baban shi, baban manzo Allah da Abu Lahab baban su guda.
Sannan Abu Lahabun nan kuma da diyan shi da diyan manzo Allah sun yi aure. Mun gane ko? An ɗauki Ruqayya aka gama da Utaiba suka yi aure. Surukin manzo Allah, sai da manzo Allah kuma baban manzo Allah ne, kullum suna gamuwa, gabanin ma manzanci ya zo suna gamuwa. To amma shin nan da aka zo da manzanci shi ya kafirce, da ya kafirce shi Allah ya sauko da sura, sunan suran nan suratu me? Suratul Masad. Ya sunan suran? To ya suran ta fara? Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dhata lahab. وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. She shi Allah ya ce da manzo Allah, gaya ma babanka, babanka, dan wan babanka, gaya mai ni na ce dan wuta ne. Da matan shi duka ɗan wuta ne. A'a, ba ya ga manzo Allah ba, baba. To yanzu in wani ya ga manzo Allah, an ga manzo Allah an shiga wuta. She kai ka kai matsayin da yanzu an ganka ba shiga wuta, ya fi manzo Allah kenan ko? Ko ne ba ka nan ba? To wanga mu za mu karɓi addini mu wurin shi? Wanga za mu karɓi addini mu wurin shi? Wanda ke so ya je, mu ba mu zuwa. Ka kai matsayin da in an ganka ba shiga wuta. Ha, Ahlus sunna, kuna tunani ga manya-manyan matsaloli wanda kan kowane guda an hallakar da al'umma. Kuna wasa da shi, matsalan da bai taka kara ya karya ba. Ga manyan matsaloli kowane guda, in ba don zuwan manzo Allah ba, kowane shirka guda ya kai Allah ya juya sama da kasa. Wayansu sun ce wani dan Allah, Allah ya ce ba hushin wasa kan wannan kalman hushi aka yi hushi ba. Sai aka tambayi Allah, wa da wa suka yi hushi? Allah ya ce, وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Allahu Akbar.
Sama da kasa sun yi hushi ai ma Allah wanga, kai kana dariya. Kana cewa malam ya kamata a sa usulubi. Je ka ja ma sama ka sa usulubi. An da'u lirrahmani walada. Dokta yayi wanga magana, hankalinku ya tashi. Ba usulubi, yanda yayi maganan nan, to shikenan ya mutu. Jiya da dare dokta ya rasu. Na kira na tambaya, aka ce malam yana kalman shahada har yayi shiru.
Allahu Akbar.
To yanzu kai mai rigima da shi kaji, wanda bai da usulubi ga mutuwan shi. To kai ma mu ji naka. Kullum malam zai yi magana, wasu maluma za su yi magana, ya yi fama yadda zai yi gyara yan bid'a ya ci mutuncinmu. Kowane aya aka fassara shi a kawo a ce to kaga ga yadda aka yi haka, wato ƙarshe ne to ba damuwa, ba fada, ba rigima, ba su da nisa, shiga cikinsu ba karɓan visa. Ba visa, ba immigration officer. Tun maka shiga. Tun da mu ba mu da hankali, ba mu da wayo, fita cikin wawaye.
Allahu Akbar.
Fita cikin wanda ba su da hankali. Ka shiga cikin masu hankali. Ka shiga cikin masu wayo, ka bar mu da wautan mu. Mu mutu kan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Allah karba.
Ba mu da wayo mun yadda. Ba mu da hankali mun yadda. Mu masu tashi hankali ne mun yadda. Ba mu sama kowa ya ce ya zo da mu ba, a'a. Ga su. Duk malamin da yanzu ya ga kamar tafiyan sunnan nan shirme ne, ba mu san abin da muke ciki ba. Shi wanga baban shi ne na kirki, mutane su ne na kirki, ba fada. La ikraha, Ghana kuma freedom of anyantoa anyantua. Wa man sha'a ankara, wa man sha'a, man sha'a yati yati, wa man sha'a ankara.
Kai ka kulle masallacinka, ka tube limancinka, ka je ka shiga ƙarƙashin nashi. Amma ka sani kai kaɗai za ka, mu ba mu ciki.
Sam. Allahu akbar.
Dama ka gaji da mu. In muka gaji, in aka gaji da juna, rabuwa ke yi. Ko dai?
Haka.
Dr. Idris, Allah ya yafe maka.
Amin.
Kana kurakurai, kana kuskure, domin kai dan adam ne. Ya Allah, ka yafe mai Dr. Idris kurakuran shi.
Amin.
Ka yafe mai kusakuran shi.
Amin.
Duk inda zamiya ta kama, Allah ka yafe.
Amin.
Mu ma Ahlus Sunna. Kuma na san magana da zai yi ga kun yadda. Duk abin da ya muna mun yafe. Da 'yan Najeriya duka mun yafe. Shi ma na san ya yafe muna. Ya Allah, muna roƙo ka, ka yafe mai.
Amin.
Allah ka sa yanzu inda yake nan jinya ya kare shi lafiya.
Amin.
An sa shi yanzu haka yana cikin ramin shi kaɗai.
Wayyo Allah.
Yanzu haka yana cikin shi kaɗai ya tafi. Kullun da ya tsaya da farin riga da bakin fulla, da ka ji shi tauhidi ne, tauhidi ne. Ba wani batun na mace kaza, da yi kaza, a yi romance kaza, za a yi tauhidi, tauhidi. Akwai masu wannan. Wata ta kira ni ta ce kaza, wata ta yi kaza, wanda mashin su yi kaza, mata percentage kaza su yi kaza. Wa Dr. Idris, a'a, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Allahu Akbar.
Har ya mutu, hatta makiyan da iyyaka na'budu suke mai. Ta Allah ka yafe mai, Allah ka sa shi aljanna. Ubangiji Allah ka lulluɓe shi da rahama.
Amin.
Ba shi kadai ba, Malam Albani ya rasu haka nan, Malam Jafar ya rasu, Malam Adam Baba ya tafi, Sheikh Abdul Samad ya tafi, Malam Nuhu Kurko ya rasu, haka Malam Abdulaziz Takurari shi ma ya rasu. Wayanga dukansu haka suka yi har suka kai ƙarshe. Abin da ya burge ni shine har suka je aka sa su rami, ba inda muka ga sun compromise da yan bid'a.
Sam.
Wannan nake kiran sunan su ga ba compromise har suka kai ƙarshe. To Allah, irin mutuwan da muke so kenan. Kullun na ce Dr. Idris, abin da ke burge ni da Dr. Idris guda ne. Ana yawan ce muna in mutum ya girma ya bari.
Allahu Akbar.
Ya bari mai, wai ya bari iyyaka na'budu. To bai bari ba har ya mutu. Wanga ke nuna muna cewa ashe akwai manyan da ba su bari. To irin wanga manyan shi muke so mu zama.
Insha Allah.
Ba manyan da wai yanzu su yi wayo, shi yasa suna wai wayon shine ana, ya Shehu ya kake? Ya ce ba wali ya fi manzo, gaya mai malam, ka yi magana ba daidai ba ne. Don't laugh with him, tell him the truth. Ku gaya musu gaskiya. In sun taba Allah, ku tsaya kan mimbari, ku tsaya ranar wa'azuzzukanku, ku raba ma almajirai maudu'i, ku ce ku waye da mutane abin da wani ya faɗi ga shirka ne, ku bar a wayar da mutane bid'a ne. Saboda irin rana haka, limisli hadha fa'iddu. Allahumma ighfir lahu warhamhu.
Amin.
وعافه واعف عنه.
آمين.
وأكرم نزله.
آمين.
ووسع مدخله. واغسله بالماء والثلج والبرد.
آمين.
ونقه من الذنوب والخطايا.
آمين.
كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.
آمين.
اللهم وجازه بالإحسان إحسانا.
آمين.
وبالسيئات عفوا وغفرانا.
آمين.
اللهم اغفر له وارحمه.
آمين.
وعافه واعف عنه.
آمين.
وأكرم نزله. ووسع مدخله. واغسله بالماء والثلج والبرد. ونقه من الذنوب والخطايا.
آمين.
كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.
آمين.
اللهم إن كان محسنا فزده في إحسانه.
آمين.
وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته.
آمين.
اللهم واجعل قبره روضة من رياض الجنة.
آمين.
ولا تجعلها حفرة من حفر النيران.
آمين.
يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا عزيز، يا غفار، يا ذا الجلال والإكرام، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، يا حي يا قيوم، إياك نعبد وإياك نستعين.
آمين.
يا الله، يا رحمن، يا رحيم، إياك نعبد وإياك نستعين. يا جبار، يا رحمن، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة.
آمين.
ولا تجعلها حفرة من حفر النيران.
آمين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
آمين.
كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم.
آمين.
وبارك على محمد وآل محمد. كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة.
آمين.
اللهم إنا نسألك الجنة. ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار. سبحانك اللهم وبحمدك.
آمين.
أشهد أن لا إله إلا أنت.
Amin.
أستغفرك وأتوب إليك.
Amin.
وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم، وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
استووا، اعتدلوا، استقيموا، تراصوا، أتموا الصف الأول فالأول. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وإلهكم إله واحد. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Fi sabilillah, bayin Allah, mu sa hannu aljihu mu taimaka. Fi sabilillah, la tahkiranna min al-ma'ruf shay'a. Nagarta komin kankancinsa, bawan Allah, kada ka rena. Fi sabilillah, mu sa hannu aljihu mu taimaka. Kada ka yadda ka bar wannan bigiri. Alhali za ka iya taimako, ba ka sa hannu aljihu ka taimaka ba. Fi sabilillah, Allah karba muna ya saka muna cikin mizani. Fi sabilillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.